أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ma bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdul Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkan mu da
To alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Muna fatan kun ba a manta maudu'in inda muke magana a kansa, kusan zama wannan na huɗu ne ko na biyar wanda muke ta magana a kan sallah jam'i, wa ake yin ta da ƙa'idodinta da sharuɗanta da wuraren da mutum yake iya samun sallar jam'i da inda bai iya samu, da wuraren da yake iya fita daga jam'i da irin wuraren da kuma ba zai iya fita ba daga shi jam'i ɗin, da dai sauran abubuwa yadda zamammaki da suka gabata duka malam ya yi mana bayani. To yau za mu koma wajen malam domin ci gaba da wannan bahasi ɗin, da fatan za ku ƙara haƙuri da kuma bibiye shi wannan shiri domin mu gudu tare mu tsira tare. Insha Allah malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. To akarmakalla, kamar yadda muka sani, sallah lamari ne wanda yake mai girma, kamar yadda Alƙur'ani da ruwayoyi da suka zo mana cewa suna nuna mahimmancin ita wannan sallah, da kuma cewa in ta gyaru to komi lahiya lau ne gobe ƙiyama. To haka ma bil akasi, ma'ana idan sallah ta samu matsala to wal iyazu billah, sai dai fatan Allah ya kare mu baki ɗaya insha Allah. To yau ban san ba ta wace ƙofa za ku shiga dangane da shi dai wannan jam'i domin mu samu mu yi shi yadda ya kamata da sauran hukunce-hukunce wanda suka shafi ibadodin mu baki ɗaya insha Allah. Gata malam.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To alhamdulillah, a cikin dai wannan babi na sallah, inda muke magana akan abin da ya shafi sallar jam'i, kuma muna ta bayani ne akan hukunce-hukunce na abin da ya shafi ita wannan sallar jam'i. A inda muka zo kai mun yi bayani akan abin da ya shafi cewa ita sallar jam'i dole ne ya zama akwai ittisali.
Na'am malam.
Ma'ana ya zama ba kawai mutum zai zo ya shiga cikin sallar jam'i ba, ko ta ina ya ga dama, ta gaba ne, Ta baya ba, Ta gefe, a'a, ko yana gida yana jiyo sifika ta wani masallaci ya kama ko Yana jiyo sautin sallar ya ce zai yi jam'i.
Ba tare da an ba shi horo ba. Gata malam. Tana san mai gida.
Muka ce ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, dole ne ya zama na farko ana ya zamanto cewa akwai haɗuwa da liman, wato kana kusa da liman, ya zama baka nisa ga liman ba nisan da ya kai mita 1. Ko muka ba da misali, sawa'un ta ɓangaren dama ne kake da liman, ko ta ɓangaren hagu, ko ta ɓangaren wato ainihin ko ta bayansa.
Sosai.
Sai dai idan abin da ya nesanta ka da liman a'a sahu ne na gabanka, shi ma akwai wani sahun a gabansa, shi ma akwai wani sahun a gabansa, sahu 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 har izuwa ga liman, kai kuma kana can sahun baya. Amma kaga a taƙaice na gabanka na gabansu sun haɗa ka da na su har tafi tafi har izuwa wajen liman. Haka ne ko? To, a nan matsalar da muka tike a kanta daga ƙarshe, abin da muka tsaya a kai shine wani lokacin za a haɗu ana yin sallar jam'i, amma a cikin sahun sallar A gaba waɗanda su ne suka yi sada ka da liman, ta hanyar su ka samu ittisali zuwa ga liman, sai ya zama su kuma kamar sun katse sallah, sallar ta katse da su.
Eh, ƙwarai.
Misali za mu kaddara kamar a ce matafiya ne, ana yin sallar jam'i a zahar ake ko la'asar ko isha, za a yi raka'a huɗu, limamin ba matafiyi ba ne.
Mazaunin gida ne ke.
Su kuma matafiya ne.
Gabata malam.
Don haka idan za a yi sallah a zahar ɗin nan suna gaban ka, su suka haɗa ka da liman.
Ƙwarai.
Ko ta hanyar su ka sami ittisali da liman. Idan aka yi sallah raka'a biyu, kaga su yanzu sun gama a zahar.
Abin da ya hau kansu.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Za su sallame. To a nan shine aka ce idan suka sallame, yanzu muƙaddara, mu ba da misali, muƙaddara ta hannun dama ne ka haɗu da liman, sai ya zama na mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar misali.
To. Allah
Duk
Duk sun
suna kusa, misali ga na kusa da liman mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, ƙaddara kai ne na biyar. Su kuma waɗannan daga kai ɗin nan, waɗannan mutanen dukkansu menene?
Su suka haɗa ka da liman.
Su suka haɗa ka da liman, su kuma sun sallame.
Ya Allah.
Ko sun sallame, yanzu ba ka da ittisali da liman tunda ba sallar suke ba.
Na'am.
To ya za ka yi?
Sun fita daga sallah.
Yawwa, shine muka yi wannan bayanin cewa abin da malamai suke faɗa shine idan har mutum ya yi sauri ya zamanto ana suna idarwa ko suna sallamewa, to shi kuma sai ya zamana ya haɗe.
Ya matso kusa.
Ko kuma a'a, su ɗin suna idarwa, sun yi sallama sun gama raka'a biyu, sai suka ƙara kabbarawa, suka ƙara shiga jam'in sallah ɗin da nufin ko dai sallar la'asar ko da nufin wata sallah ta ramuwa. To a nan sahun ya dawo kenan. To aka ce a nan Ittisali ya dawo.
Ittisali ya sake haɗa. To.
To shine nan a magana fatawa ta Imamu Khomeini da Sayyid Sistani, su a nan da Ayatollah Zanjani, sai suka ce to inda aka samu wannan yankewar, ko aka samu wannan yankewar, to yanzu ka rasa jami'i, sai dai ka yi niyyar furada, ka yi niyyar sallah kai kaɗai, ka ci gaba da sallah ka kai kaɗai.
Na'am. Akan makalla nan kenan a rashin sani kenan ko na sani.
Sahu ya yanke.
Eh, ban yi sauri na cike.
Waɗanda suka haɗa ka da sahun yanzu sahun ya yanke, ba ka da ittisali.
Ban matso liman, Ya Allah.
Suka ce ko da an dawo, in dai sahun nan yana yankewa, to kai yanzu ba ka da jami'i.
Ya Allah.
Shikenan yanzu sallarka ta zama furada. Mutuƙar ba kai abin da zai ɓata ma sallah kai kaɗai ba, to sallarka ta inganta kai kaɗai. Amma kamar su sauran maraju, akwai waɗanda suka ce daman kawai bari mu gani wannan bisa kama daga waɗanda suka ce fatuwan ko bisa ihtiyadi na wajibi kawai sallarka ta zama furada. Ra'ayi kamar muna iya cewa fatawa biyu ce ijmalan.
Na'am.
A wannan fatawa ta farko suka ce sallarka ta zama furada, amma wasu fatuwan suka faɗa, wasu kuma bisa ihtiyadi na wajibi.
Duk dai ana nan.
Suka kaga dai ma'ana dai sallarka ta zama furada. Amma sauran maraji'u sai suka ce sallarka ta jam'inka ya inganta in dai ya zamanto cewa ai wannan sahun sun yi ƙoƙari sun haɗe, suka sada. Misali muƙaddara akwai wasu a gabanku, sai suka sa suka haɗe, ko kuma kai kaje ka haɗe, to shi kenan.
Kamar yadda ake ce a matso a cika sahun gaba.
Sahunka to ka haɗe da su cikin sauri ba tare da an samu jinkiri ba, sai suka ce jam'in ka yayi.
Na'am.
Amma kamar su Imam Khomeini, Ayatollah Sistani da kuma Ayatollah Zanjani, su Wahid, Safi, Fadil da sauransu, wasu sai suka ce ai wannan jami'in ya katse, don haka za ka yi sallar ka ne furada. Amma sauran maraji'u din sai suka ce ai wannan jami'in naka yayi, ba matsala, tun da cikin sauri an sahun ya ƙara dawowa.
Cikiya,
Ko dai ta hanyar ka kai ne kai haɗe da wannan sahun na gaba, ko kuma su ɗin ne suka ɗora daga inda suka tsaya.
Ko wasu ne suka zo suka cike.
Haka ne ko?
Ko kuma sun matsa sun ba da fili, wasu an cike wurin an gyara.
Yawwa, to ka gani, yawwa, to shine duk ko ta wace hanya.
Wannan hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu aka ce idan kuma daman da sahun ya katse kawai sai ka ci gaba, baka damu da sai ka je ka haɗe ba, to nan kai tsaye sallar ka kawai ta zama ta furada, ba jam'i kake ba, saboda ka rasa sharaɗin nan na ittisali.
Ta mutum ɗaya. To, inna lillahi. Inna lillahi.
Ka ji wannan bayani kenan ko?
Na ji wannan mahalli gata malam.
Yawwa. Sai kuma hanya ta uku cewa ai ko da waɗannan ɗin suka fita, ai ba mutane ne da yawa ba, bai wuce mutum ɗaya ba, kuma tsakaninka da wannan ratar da ya bari ba ta kai mita ɗayan ba da aka sa wannan rata ɗin, suka ce to ba matsala.
Aha.
Eh, ba matsala, tunda ai daman yaushe ne za ka samu rata?
Na'am. In ya wuce.
A yaushe ne rata tsakaninka da liman za ta zama ta ɓata ma jam'i?
Rata za ta tabbata.
Idan nisan ya kai mita 1. To duk da wannan ɗin ya fita, nisan bai kai mita 1 ba. Saboda haka kaga jam'in ka ba shi da matsala.
Eh, bai yi tasiri ba wannan fita bai.
Kaga wannan mas'ala ɗin kenan.
Na ji gata malam.
Mas'alar gaba, Malam Abdullahi, mas'ala ce na so na zo da hoton kamar yadda na nuna hoton wasu abubuwan a baya akan abin da ya shafi attajafi.
Allah gata malam. Eh, sosai. Ƙwarai. To.
Cewa lokacin da mutum ya shigo ya zo ya tarar da ana yin sallah, ya shiga sallah, ko shi ne ke cewa mutumin da ya zo ya tarar da limami yana sallah, ko to idan ya zamanto cewa limami yana yin tashahhud tahiyya ta ƙarshe, ko kai kuma yanzu raka'a ka ce ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, ba dai raka'a ka ce ta ƙarshe ba, liman yana gaba da kai, amma kana cikin jam'i, ko ka shigo sallah ba da kai aka fara jam'in nan ba, ka zo ne ka tara ana sallar jam'i, an tsere ka da raka'a ko ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne misali, ko muhimmi shine kai yanzu ba da kai aka fara sallar nan ba, an tsere maka da raka'a mafi karanci raka'a ɗaya.
Eh. Bibiyarsa. Eh, to yana yiwuwa sosai.
To idan ka zo ka tarar ana sallan nan, yayin da liman ya zo raka'a ƙarshe ya zauna ya raka'a ƙarshe yana tashahhud, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Na'am.
Aka ce to kai a wannan yanayi da liman yake tashahhud, kai ya za ka yi?
Sallallahu. To.
Yana raka'a uku, kai raka'a ka ce ta biyu. Yana haka, ko in magariba ce misali,
Yana yiwuwa. Eh.
an ta ƙarshe ce, yana raka'a huɗu, kai raka'a ka ce ta uku misali, irin mai sallah raka'a huɗu ce, kai ko mu ɗauka sallah ce mai raka'a biyu, yana raka'a ta biyu, kai kana raka'a ta ɗaya, ko lokacin da yake raka'a ta biyun nan yana tashahhud a sallar asuba, kai menene?
Yana yiwuwa, eh. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Kai raka'a ka ta ɗaya ce, kai ba tashahhud ne aikinka ba.
To.
Lokacin da yake raka'a ta uku a isha ko a zahar ko la'asar, a lokacin da yake raka'a ta huɗu, kai raka'a ka ce misali ta uku, kaga kai ba tashahhud za ka yi ba, ba mahallin tashahhud ne naka ba.
Na'am. Ba mahallin tashahhud ne naka.
Lokacin da yake raka'a ta ƙarshe, kai kuma lokacin ba tashahhud za ka yi ba.
To, nan ba ta ba iya kenan gata malam.
A nan ya za ka yi?
Allah gata malam.
Ai tambayar muke, ya za ka yi a nan? Sai aka ce to a nan kana da hanya biyu.
To, gata malam.
Ko dai ka yi ka zama furada, ka yanke jam'in kana yin sallar ka kai kaɗai, ko kuma ka bi liman har yayi sallama sai ka samu jam'in, ka tashi kuma bayan ya idar da sallah ya yi sallama ka ci gaba da sallar ka.
To.
Amma ta yaya za ka yi haka?
To, sai kun bayyana.
Ai tambayar ta fito ko?
Eh, sosai.
Ka zo ka tarar da liman yana sallah, yana tashahhud ta raka'a ƙarshe, kai kuma wazifarka a nan ba wannan tashahhud ɗin za ka yi ba. Haka ne ko? To yaya za ka yi? Sai aka ce hanya biyu ce. Hanya ta farko, ko dai ka ware ka yi furada, ma'ana yana ɗagowa daga sujjada ta biyu, ko sai ka miƙe kawai, shi kenan yanzu ka ware kenan, yanzu kai sallar ka kake kai kaɗai, ba jam'i kake ba.
Eh. Ka rabu da.
Ko kuma aka ce to ka tsaya ya gama tashahhud, Ya yi sallama. In ka tsaya ya gama tashahhudinsa ya sallama, sai ka miƙe. Sai ka ci ko ragowar raka'o'in da ake bin ka. A sannan wannan in kai haka, to yanzu ka samu kana da jam'i, ba ka ware ba. Amma ta ya za ka tsaya ka yi jiransa? Aka ce za ka ba zama za ka yi kamar yadda sauran masu tashahhudi suka zauna ba. Kai za ka yi wani abu sunansa attajafi.
To ga wata mana, sai kun bayyana mana me ake nufi.
Attajafi ɗin nan suka ce sunansa tsugunawa.
To.
Ma'ana za ka tsuguna kamar yaya? Shine na so na zo da hoto, amma ai an san tsugunawa.
Algata.
Gayatuhu tsugunawar, idan ka tsuguna ko
Akwai zaman abin da za ka zauna.
Eh, idan ka tsuguna, aka ce abin da ake nufi shine za ka tsuguna sai ka dafa hannuwanka a ƙasa.
To ga wata mana.
Sai ya zama tamkar wani wanda ya tsuguna zai tashi. Haka ne ko? Na so na nuna hoton, to ala ayi halin Allah bai nufa ba.
Algata malam. To zama na gaba wataƙila insha Allah.
Haka ne ko? Babu laifi, inda dama sai mu wannan.
A ƙara nuna.
Aka ce to shikenan, yanzu liman yana raka'a ta huɗu, kai kana raka'a ta uku. Yana ta biyu, kai kana raka'a ta ɗaya.
Algata.
Kuma ba ka so ka ware, ladan jam'in kake so ka samu. Aka ce to za ka iya saurarawa ya yi tashahhudi ya yi sallama. In ya gama tashahhudi ya yi sallama, kai sai ka miƙe ka ci gaba da yin raka'o'inka. Amma ta yaya za ka tsaya ka jira shi? Aka ce za ka tsuguna ne. Wannan tsugunawa ana ce mata attajafi, ma'ana za ka tsuguna ka dafa 'yan hannuwanka, sai kai tashahhud ɗin kai ma. In ya gama tashahhud ɗin ya yi sallama, sai ka miƙe ka tashi ka ci ko ragowar raka'o'in da ake binka.
Kenan akramakallah, adan za mu ce idan muka samu bambanci da liman wajen adadin raka'o'i.
Raka'o'i.
To kowa wazifa shi kenan tsakanin.
A'a, aka ce za ka bi liman ai. Cewa aka yi ai ka bi shi don ka samu jami'i.
Ka bi shi.
Eh, yana tashahhud sai aka ce ka tsuguna, saboda in ka tashi ɗin nan ka ci gaba da sallar ka kai kadai, to shikenan yanzu ka ware, ba jami'i kake ba.
ma'ana Za ka yi tashahhud kenan.
Za ka yi, za ka zauna, shine aka ce za ka zauna. Shi isa bari ma in ƙara faɗan nan abin da akwai ka ai na faɗi maganar guda biyu. Na ce hanya biyu ce: ko dai ka ware lokacin da ya zauna ɗin nan, sai ka tashi ka ci gaba da sallar ka, to yanzu ka fita daga jami'i.
Amma ka samu wangan ladan.
Yanzu ka fita daga jami'i.
Na malam.
Ko?
Eh.
Yawwa.
Ka ci gaba da wata aiki, sauran kammalo Ahsant.
Ka cika yanzu kai furada kake sallar ka. Ko kuma ka yi haƙuri ka tsaya ka zauna, ko ba haka ba ne? Idan ka zauna ɗin nan, liman ya yi menene? Tashahhud ɗinsa, Ya yi sallama, sai kai ma ka tashi ka ƙara so ragowar raka'o'inka.
Ya sallame. Siga biyu kenan.
Kaga ta biyu kenan. Amma wannan tsugunawar, in kana son ka samu jam'i,
To.
idan kana son ka samu jam'in, shin da farko wajibi ne ka jira liman ɗin ya zama ka ƙarasa jam'in tare da shi? Ko ku a'a, dama kake da ita, wancan da aka ce za ka iya tashi ɗin, kana da dama ne? Ko to abin da suke faɗa, a ma damar kana son ya zamanto kana da jam'in nan, ko dai a makami na ihtiyadi ko fatawa, shine cewa to za ka zauna ka yi tajafi ɗin nan, a yi tashahhud. In aka gama tashahhud aka yi sallama, kai sai ka tashi ka ƙarasa raka'o'inka. In kuma ba ka son jam'in Na'am.
Sallama baki ɗaya ko kuma ko ta farko? Sallama sai an kai ƙarshe ko ko dai?
Sai an kai sai an yi sallama.
To.
Sai liman, shi yasa na ta maimaita, sai liman ya gama tashahhud ya yi sallama, sai ka tashi ka ƙarasa ragowar raka'o'inka.
Ta ƙarshe, assalamu alaikum.
Ina fatan kamar mas'alar ta fito.
Mas'alar ta fito.
Haka ne ko? In kuma ka ware ka tashi, shikenan sai ya zama yanzu ka zama munfarid, ka yi sallar mutum ɗaya kai kaɗai kenan.
A tsaya ɗin da shi ya fi mana a samu roman jam'i.
Yauwa, wannan kenan ya danganta da yadda mutum yake buƙata na ladan sallah. Ka gani ko?
Wajen a samu farin.
Kaga wannan ma yana daga cikin guraren da muka ce mutum zai zama ba iya zama ba shi da jam'i, amma yana da sallah shi kaɗai.
Yana iya In ya fita.
Wane guri ne? Shine gurin da ka zo ka shiga sallar jam'i, sai liman an riga ka an wuce ka da wasu raka'o'i. A lokacin da liman yake raka'a ta ƙarshe, kai kuma ba raka'a ka ce ta ƙarshe ba, sai aka ce to a nan za ka iya, in yayi zama zai tashahhud na ƙarshe, za ka iya miƙewa, shi kenan ka ware ko?
Na'am. Na'am.
Kaga kenan yanzu sallar ka kai kaɗai ta inganta, amma ba jam'i ba. Za kuma ka iya tsayawa a yi tashahhud tare da kai, Liman ya gama tashahhud ɗinsa, ya gama sallama, sai in ya gama sallama, ya sallama, ya idar da sallah kenan, sai ka tashi ka ci gaba da ainihin ragowar raka'o'in da suka tsere maka.
Kenan akramakallah, a nan idan mutum ya jira wannan mahalli ɗin na tajafi, zai yi shiru ne kenan ko shi ma zai yi tashahhud ne?
Abin da shi isa na karanto abin da malamai suka ce shine suka ce zai zauna, zai haƙuri.
Ahsant.
Wani wurin suka ce zai yi haƙuri har zuwa liman ya yi sallama.
A yayi haƙuri.
Yawwa, zai haƙuri har zuwa liman ya yi sallama. Ka gani?
Na'am.
Yawwa, in ya bi tashahhud a matsayin mutlaquz zikiri, a nan ban ga su sarraha cewa a shi ma zai tashahhud ba, amma abin da aka ce zai jira ya yi haƙuri liman har ya yi sallama.
Yayi ko yayi shiru.
Don haka ba zan ƙara ba, ba zan rage ba.
Akramakallah.
Yawwa, insha Allah.
Na'am.
To sai mas'ala ta gaba, Malam Abdullahi.
Khaira. To Allah gata malam.
A nan ya kama za mu shiga cikin sharuɗa na limami.
To.
Mun wance faɗi waɗancan mas'alolin ba wai don sun ƙare ba, amma dai mu taƙaita a kansu. Nan mas'ala ta ainihin abin da ya shafi sharuɗan limami.
To. To.
Ma'ana yanzu idan muka zo za mu yi sallar jam'i, shi kenan kowane limami duk wanda ya zo ya shiga gabanmu, kamar yadda muka ga wani hoto a wata ƙasa ta Turawa ko mace ta shige gaba ta maƙala hannu tana jan su sallah.
Za a sa koko. Allah gata malam. Eh sosai. An gata malam. Sosai.
Haka ne ko?
Aka ɗauka da bidiyo da sauransu.
Aka yaɗa suka ce a su yanzu sallar zamani misali suna ganin cewa za su yi sallar su.
Ƙwarai. An samu ci gaba kenan.
Ko kuma za ka ga wani lokacin wani hoton ma akwai shi ma bidiyon da muka gani misali, za a ga yaro ƙarami saboda Allah ya baiwa ya iya karatun Ƙur'ani bai balaga ba. Sun zo ya shige musu gaba yana ta rera karatun Alƙur'ani, su kuma suna bin sa sallah.
Allah.
To a nan a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ce limamin sallah ba zai cancanci mutum ba zai cancanci limancin sallah ba sai ya cika wasu sharuɗa guda shida.
Gata. To.
Sharaɗi na farko ya zama balig.
To waɗannan kafin ya tafi zuwa sallah sai an auna, eh sai ya ci.
Kafin ka shiga gaban mutane ka ja musu limancin sallah, sai mutum ya zama balig.
To kharij.
Akwai maganganun kaman wasu mazhabobin da suka kawo sharuɗan al-Islam cewa na akan samu wasu mustashriqun su zo garin musulmi, mutan yamma, turawan nan ko ba musulmi ba, sai su zo garuruwan musulmi, sai su zo su karanci musulunci, su ilimin musulunci, su fi ka iya larabci, su fi ka sanin, su yi wallafe wallafe, su zauna yanzu ya fi ka ma sanin hukunce hukuncen sallar da azumin da waye, sai ya shige gaba kai musu ka kawo sharaɗin musulunci.
To. Su zo su karanci musulunci. Sai ta wallafa, sai wallafe wallafe ma, sai hito tafsirai. Allah gata malam. Sosai.
Amma mu tun farko daman mun yi magana tun da can, muka ce ai dangane da shi mutumin da ba musulmi ba, shin sallah ta wajaba a kansa?
Akram. To malam.
Muka ce magana guda biyu ce. Aka ce ai akwai shuruɗul wujubi, akwai shuruɗul siha.
Ƙwarai.
Cewa ai ita sallah ɗin nan mafi ƙarancin in yi kulasar maganar, ai gaba ɗayanta idan baka zama musulmi ba to ita kanta sallah ɗin bata inganta ba daga gare ka. In ka yi sallah kai ba musulmi ba ne, to wannan sallar ba ingantacciya ba ce, domin sharaɗin ingancin sallah sai ka musulunta tukuna sannan za ka zo ka yi sallah.
Eh. Ƙwarai. Sosai.
Ma'ana kafin ka yi sallah akwai wani abu kafin ka zama musulmi.
Sosai. Ƙwarai.
In ka zama musulmi sai ka zo ka yi sallah. Haka ne ko? Na haka kaga wannan magana tuntuni mun gama da ita.
Na'am.
Yanzu ana magana cewa wannan musulmin da yake yana sallah, yaushe ne zai iya shiga gaban mutane ya musulmancin sallah?
To. Allah gata malam.
Aka ce sai ya cika sharuɗa guda shida. Sharaɗi na farko ya zama baligi, sharaɗi na biyu ya zama aƙil mai hankali, sharaɗi na uku ya zama adil adali, ko sharaɗi uku kenan ko sharaɗi na huɗu ya zama imami ithnai ashari, ko ya zama shi'a ne ithna ashari, ko sharaɗi na biyar ya zama zai iya yin sallah, zai ya iya sallar zai yi ta ingantacciya,
Ɗaya kenan. Na'am malam. Na'am. Na'am malam. To. Na'am malam. To. Na'am malam.
ko zai yi sallar ingantacciya.
Eh.
Sharaɗi na shida Aka ce a nan kuma mas'ala ce khilafiya ta kamar yadda za mu yi bayani.
Alagata.
Sharaɗi na shida cewa idan mamu maza ne to limamin su wajibi ya zama namiji ne.
Alagata malam.
Kaga sharaɗi na shida. Idan muka ci gaba, ai kaga sharaɗin nan muka faɗa guda shida.
Na ji kun ambato su.
Eh, amma a tattare. Mun faɗi sharaɗin nan guda shida a tattare.
Zaina akwai taudihi.
Idan muka ce me ake nufi da balig? Cewa baligi mun sha yin bayani a abin da ake nufi.
Malam, to ko hutu za mu je mu dawo sai mu yi su ɗaya bayan ɗaya.
To ba laifi, ba laifi insha Allah, ba laifi.
Yauwa insha Allah malam, muna godiya, Allah ya biya. To masu kallo, an man sake mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku da biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan duk kuna kusa insha Allah domin mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah tare da ku. Malam, mu sake dawowa zuwa gare ku, kun ɗauko mana bayanai da ko kuma in ce kun fara ambata mana sharuɗɗa waɗanda za su kasance ga liman kafin ya ja sallah.
To Malam Abdullahi, abin da muke faɗa shine cewa shi limami ko mutumin da zai zama ya yi limancin sallah, to wajibi ne ya cika sharuɗa guda shida.
To. Na'am.
Sharaɗi na farko ya zama baligi. Baligi shine wanda ya kai ga shekarun taklifi. Shekarun taklifi tsakanin namiji, kamar da muka faɗa, yaro yana zama baligi ne idan ya zamanto ɗaya daga alamun balaga ba su bayyana gare shi ba kafin ya cika shekara 15. Da haka idan ɗaya daga cikin alamun balaga ba su bayyana a gare shi ba, to yana cika shekara 15 shi kenan yanzu ya zama balig. Shekara 15 amma a lissafin kamariya, ba a lissafin shamsiya na irin na miladiya ba ko wani abu, a lissafi na kamariya, watannin larabci kamar da muke faɗa.
To. Na'am. Na'am.
Ko ɗaya kenan.
Mun ji.
Amma idan kafin nan ya ga alamun balaga kamar nabatu sha'ar alkhashin, kamar a alal ana, a mararsa gashi mai kauri ya fito, ko kuma ya zama ya yi mafarki, to wannan kaga kenan in ɗaya daga waɗannan alamun suka bayyana kafin ya zama shekara 15, to yanzu shi kenan ya zama baligi.
To. Ya cika shekara 15.
Wannan ko abin yana bambanta ne daga wani zuwa wani, ko wani ɗabi'a gurin da mutum yake rayuwa da irin abincin da yake ci da irin mu'amalar da yake takan gaggauta balaga ko jinkirta balaga.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Haka ne ko? Ta ɓangaren ya mace kuma, ko kamar yadda muka faɗa, shi sai Sistani ma kawai abin da ya faɗa ya ce kawai idan ta kai shekara 9.
To.
Ko? Kawai haka ya faɗa, kawai ce in ta kai shekara 9.
Fato. Eh. A ba a ce ba wasu alamu ko da sauran.
Shi bai faɗi wasu alamu daban da shi abin kamar abin menene cewa kawai duk waɗannan abubuwan da ake ƙaddarawa kamar matuƙar ba ta kai shekara 9 ba, ba za su bayyana ba.
Ma'auni. Ahsant.
Ka gani ko? To sai kawai muke tsallakewa.
Eh, na'am. Eh, kai tsaye sai ba da fata.
Akwai yau akwai waɗancan alamun da aka faɗa cewa da waɗancan biyun da muka faɗa, ko ba haka ba, da kuma yanzu idan ya zamanto cewa ta kai shekara 9 ba ta ga wasu daga cikin alamu ba. To amma cewa waɗannan hatta abin al'ada cewa ma ko da za ta ga wani jini kafin shekara 9 to ba al'ada ba ne, ko da kuwa yana da siffar jinin al'ada. Ala ayyi halin cewa sai mutum ya zama baligi ne. Don haka ko da ya haddace Ƙur'ani kafin ya balaga, ya zama ya fi kowa ilimi kafin ya balaga, to ba zai ja sallah a bi shi ba
To. To, wannan a makaranta.
wa makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
To, akramakallah, ahsant.
Don haka wanda bai balaga ba, komin iliminsa, komin iya karatunsa, komin iya sallarsa, za mu ce masha Allah, Allah ya albarka, yaro ɗan baiwa, yana ɗan ƙarami bai balaga ba ya haddace Ƙur'ani, ga ilimi ga komai, amma ya bari in ya balaga sai a bi shi sallah.
Eh. Na'am. Allahu akbar. To, wato sai ya jira kenan. Na'am. Allahu akbar. Eh, ƙwarai.
Haka ne ko? Ka ji wannan kenan.
Na'am.
Ya zama kuma in ya balaga, sharaɗi na biyu aqil, ya zama yana da hankali.
To, na'am.
Wa illa in ya zama kuma gashi ya balaga kuma babu hankali komin iliminsa, to kaga lokacin da yake cikin wannan hali na gushewar hankali, na rashin hankali, to ba zai yi wa abi shi sallah ba.
Na'am.
Yawwa. Sharaɗi na uku shine adil, ya zama adali. Shi ma adali mun sha yin bayani a nan. Aka ce al'adalatu Halatun nafsaniya ko malaka nafsaniya. Ita shi adalcin ɗin nan wato wata malaka ce. Malaka, abin da ake nufi da malaka, ka iya abu har ya zama maka jiki. Shi ne ake cewa yanzu ka samu malaka. A misali, mutumin da yanzu ya koyi tuƙin babur, ko in ya hawo ya fara tafiya, watakila za ka ga in zai danna giya sai ya ƙoƙarin sai ya leƙa da kansa, sai ya ɗan hango wai zai taka ne. Watakila in zai matsa kaza birki sai ya ɗan kalli gurin, ya ta raba hankalinsa. In ya ƙware sai ka ga bai ma san yaushe yake taka giya ba, yaushe yake fidda ita, yaushe yake matsa kaza. Haka nan idan mutum ya koyi tuƙin mota misali, za ga lokacin da ya fara koyon tuƙin mota yana yi ko menene sai ya tsaya ya kalli nan, sai ya yi kaza, yana ta raba hankalinsa. Amma idan abin ya zama masa ya ƙware, sai ya ga ya zama masa malaka. Ko sai ya ga abin ma'ana yanzu ya zama ƙwararre akan abin ma bai ma san yaushe yake sa giya yana cirewa ba. Bai san yaushe yake jan birki gurin da ya dace ba. Ko bai san yaushe zai ƙara mata wuta ya gudu ba kawai abin ya zama masa jiki. To shine aka ce shi adalci ɗin nan, aka ce to wata malaka ce a ran mutum ta yadda take sa shi ya aikata abin da Allah ya hana shi, kuma ya bar abin da ya aikata abin da Allah ya umarce shi, ya kuma bar abin da Allah ya hana shi.
Na'am mana.
Ko aikata da'a wa aikata wajibi da barin haramun. Ko to ala ayi hali muka ce fa ba fa wai lalle sai wanda yake shan giya sai mu ce to wannan shi kuma sai mu ce to wannan ba adali ba ne. Na'am, ba adali ba ne. Ba sai wanda yake zina ba, ba sai wanda yake sata, shi ba shi kaɗai ne za a ce ba adali Me zagin mutane ma ba adali ba ne.
ba. Adali ba, na'am. Allah gata mana.
Haka ne ko?
Na'am, eh, ƙwarai.
Haka ne. Wani zai zo ya zauna ya ta zagin mutane. Hadisi suna da shi ba ana rawaito ba. Sibabul muslimi fusuqun.
Ƙwarai, wa qitaluhu kufr.
Ko zagin musulmi fasikanci ne. Ko a'a, an ka ce wancan mai shan giya na'am fasiki ne, na'am fasiki ne idan yana bayyana fasikancin, ko wanda yake zina wal iyadu billah ko wani abu makamancin haka. Amma yanzu shi kuma wannan shi ma da yake zagin mutane Me yawa mutane kazafi?
ba su ma kazafi. Inna
Ya zauna yawa wancan ƙarya, ya wancan ƙarya.
La hawla quwwata.
Ko ya wancan ƙarya, ya wancan shari, ya wancan kaza, ya wancan ƙage. Shi ma Ko ba haka ba, ai ba adalci, fita daga adalci.
Ƙwarai. abin da bai shahe shi ba. Eh, na'am malam.
Ka gani ko akwai abubuwan su daban-daban.
Misdaƙin yana da yawa gato.
Masadiku suna da yawa a ciki.
To. Na'am.
Haka ne ko? Yawwa. Ga uwa uba ma shi ma akwai wani laifin.
To.
Shi ma zuwa mutum bai san daga cikin abin da ya sha musamman fatawa ta addini.
To.
Baka san abin nan ba, ba fannin ka ba ne, ba kai karatun nan ba, baka san shi ba. Sai kai uwa kai makarbiya ka ce za ka yi wannan abin addinin, alhalin baka san shi ba.
To.
Kuma mutane suna ganin ka a matsayin ka sani, kai kuma baka nuna baka sani ba. Ka ɓata ka ɓatar, ka nausa kai ma su ma ka nausa su.
La hawla, akwai haɗari kenan.
Akwai haɗari, Allah ya tsare mu.
Amin ma Allah ya Eh.
Ka ji wannan na uku ko? Na huɗu aka ce ya zama imami.
To.
Shi'a imamiya malamai na sunna ma suka faɗa. Me ake nufi da shi'a imamiya? Cewa shi'a imamiya ana nufin su ne waɗanda suka yi imani da cewa bayan manzan Allah annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bar duniya, to kafin ya bar duniya ya bar mana limamai khalifofi guda 12, ya ce su ne za a bi a bayansa. Sai suka yi riko da wannan wasiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa tunda kuwa manzan Allah ɗin nan ya ce a bayana abi imamai khalifofi guda 12, suka yi talalibe suka gano su wane ne khalifofin nan guda 12, shine Ali, Afan Ali, Hassan, Husaini da 'ya'yan Husaini guda 9 har zuwa kan sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
wasiya
Haka ne ko?
Na'am, gata malam.
Na ji wani ma yana cewa wai mu su mu ai mun fi 'yan Shi'a, don su a gurin su ba sa son Hassan. A'udhu billahi. Wa ce ma ba a son Hassan? Hassan imami ne, kuma muna ta faɗa a wannan dandalin.
Allah gata malam.
Hassan imamin Husaini ne. A lokacin da Hassan yana da raye, yana raye, to wajibi ne ga Husaini ya bi Hassan. Haka ne ko? Kuma a gurinmu Hassan gaba yake da Husaini a matsayi da kuma shekaru.
Na'am malam.
Shine jikan farko na ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am, gata malam.
Shine imami akan Imamu Husaini.
Na'am malam.
Na haka ko da annabi yake cewa shugabannin samarin aljanna, waye na farko? Hassan.
Na'am.
Sannan Husaini.
Allah gata malam.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Yawa, ya kamata mutane su ji wannan, kamar yadda wani dan uwa yake cewa ya kamata ne mu yanzu ku ji daga bakinmu mu ce Hassan ga matsayinsa a wajenmu, sai mu ce muku imami ne, kamar yadda ya wajaba a yi da'a ga babansa Ali dan Abi Talib, haka ya wajaba a yi da'a ga Husaini. Haka Hassan kafin Husaini, bayan Hassan wajibi ne kuma a yi da'a ga Husaini.
Ga imam.
To har zuwa waɗannan imamai 12 da muka faɗa.
Na'am malam.
Ko to saboda haka aka ce limami na sallah wajibi ya zama imami ne.
To.
Wato mabiyi ne mai wannan aƙida ɗin ce cewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to annabi ya bar kalifofi guda 12, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahadi.
Na'am.
A matakin farko kenan.
Na'am.
A matakin farko kenan. Ana ta yawan tambaya, a yanzu kuna nufin kenan yanzu duk limaman garin nan ba za mu bi kowa sallah ba? Muka ce a'a, ba haka malamai suka ce ba.
To na'am malam.
Sai idan yanzu kana rayuwa a guri, kuma gurin nan da kake rayuwa, su kuma ba mabiya wannan makarantar ba ne, amma musulmi ne waɗanda suka shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am malam. To.
To anan ya za ka yi ana jam'in sallah? Kaga duk malamanmu sai suka ce ai wannan sallar jam'i da za ka yi da musulmi, wacce za ta kawo fahimtar juna, ta kawo haɗin kai, ta kawo da rarraba ta kawo da mummunar fahimta, Ta kusantar da mu da juna, ta sa mu kusanci juna, ta sa mu ƙaunaci juna.
a cikin unguwa Na'am malam.
To abin da ya fi cancanta ne ma kai wani gurin ma aka ce haramun ne ma ka ware ka yi sallar kai kaɗai, kamar idan musamman idan an je aikin hajji.
To na'am malam. Allahu akbar. To na'am malam,
idan aka je aikin hajji, za a yi sallar jam'i musamman in an shiga harami. Wasu malaman suka ce to bai ma halatta ka ware ka ce ba za ka bi sallar da ake ta jam'i ba. Domin me? A wannan gurin alama ce ta haɗuwar musulman duniya. Alƙibla guda ɗaya, Allah guda ɗaya, Alƙur'ani guda ɗaya, manzo Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama guda ɗaya ga duk wanda yake musulmi.
Na'am. Na'am. Allah akramakallah, anan wanda zai ce kenan yanzu malamai ko fuqaha na makaranta ta Ahlul Bait in za su fidda fatawa kenan suna la'akari da sauran al'umman musulmi kenan wanda ko ba su suna kan wannan makaranta bane kenan ko?
Ai abin da ake faɗa shine ai shi hukunci muke, fiqhu muke faɗa.
To
shi fiqhu ai hukunce hukunce ne. Wannan hukunce hukuncen akwai hukunci tsakaninka da Allah, akwai hukunci tsakaninka da mutum ɗan uwanka wanda kuke aƙida ɗaya, akwai hukunci tsakaninka da wanda ba musulmi ba, akwai hukunci tsakaninka da wanda yake musulmi ba aƙidar ku ɗaya ba.
Allahu akbar.
Ko ina Mata da miji kowa akwai hukunci tsakani.
Na'am. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Na'am.
Saboda haka shi waɗannan da suke waɗanda su kuma ba su da wannan fahimtar ta cewa imamai 12 za a ba a bayan annabi.
Sharuɗa. Na'am.
Ba su da wannan fahimtar.
Ko da suna da hadisan.
Ka fahimce ni ko?
Ga malam.
Muhimmi suna da shi ba shi da shi. Almuhimmi shine su yanzu ba aqidar su bace.
Na'am, malam. Eh, ga to mana.
Ko ba aqidar su bace.
Eh, ƙwarai. In ma ka faɗi sai Duk da yake akwai ɗin, amma
Ko Amma ba aƙidar su bace, amma dai sun yarda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ko kuma suna yin wannan sallar ko?
Eh, Allahu Na'am. Allahu.
Sai aka ce to da wannan babi na yin sallah tare da su ɗin zai ba da maslaha ta addinin musulunci.
A na haɗin kai. Gafarta malam. Eh. Allah.
Me maslaha ta addinin musulunci? At-ta'ayush as-silmi, a yi rayuwar zaman lafiya da mutane.
Allahu
Ka zo kai sallah a bayan limamin su, ko ba haƙiƙar kuɗe ba?
Na'am malam. Eh, ƙwarai. Ƙwarai.
Sai aka ce nan fa sallar ka ta yi.
Allahu akbar. Na'am.
Ba wai daga baya kai wai da jiki a ganka kamar kana sallah tare da su ba, kana ta dungurawa.
Eh. Da baya sai ka koma gefe. Allah gata malam.
Daga a'a, aka ce in kai sallar da su, sallar ka ta yi.
Allahu akbar. Ah,
Ba ka da buƙatar wai daga baya kuma ka je ka sake sallah. A'a, sallar ka ta yi.
kenan gaba da wannan bai buƙata in koma wani gefe in gina nawa masallaci daban.
Yawwa, sallar ka ta yi in kai sallar.
To.
Ka gani?
Na'am, da a ƙara samun dunƙuluwa.
A samun haɗin kai, a samu fahimtar juna, a samu menene?
Allahu akbar. Na'am. A daina hararar juna.
Yawwa.
Allah gata malam.
Ka gani ko?
Na'am. Ahsant.
To ala ayi halin.
To na ji wannan ƙarin bayani sosai dangane da wannan.
Eh, ɗan kwanan nan ai akwai hadis ɗan abin da ya faru.
Na'am. To. Na'am, gata malam.
Akwai malami da yake karanto sahabbai na Shehu Ahmadu Tijjani.
Na'am.
Ɗan ɗariƙa ne Tijjaniya ko? Sai wani daga cikin malaman Izala 2 ya kai masa ziyara.
Na'am malam. To.
Aka yi raha. Gaskiyar magana, wannan abin da aka yi, da Allah zai sa musulmi da aƙidu ɗin nan daban-daban, ɗan izala ya zo waje gurin ɗan ɗariƙa ko ya je gurin ɗan shi'a, alal aƙalli da irin wannan sifa ta girmamawa da raha, da an samu kau da gaba a tsakani.
Da fahimtu daban-daban. Na'am malam. Eh, na'am malam. Allahu akbar.
In safan ni dai da na ga wannan al'amarin, sai na ce to alhamdulillah, inda za a ringa irin haka, ba bita da kullu ba.
Na'am malam.
Duk da akwai waɗanda kuma muka ji su kuma wani ya fito ya ce a wancan, oh, wani ya fito yana so ya sami girma, yana faɗau sahabban wani mutum ba sahabban manzon Allah ba, sai abin ya zama kaza.
To fa.
Wani ya mara ya ce a ai ɗaukaka ya samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To. Gata malam.
Wato irin fahimtoci kallo na mutane.
Na'am malam. Eh.
To ce to me ya matsala? Kai ma ba sai kai ma in ka zo kana faɗa yanzu, in ka zo ka zauna kana faɗar sahabban Ibnu Taymiya, sai a ce kai kafiri ne misali, ko sai a ce kaza kai misali, ko kuma wa ya ce ba za a faɗi sahabban wani malami ba, ko sahabban wani sarki, ko sahabban wani mutum?
Wal iyaz billah.
Dole sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Ba kaidi ba ne ke.
Ka faɗi sahabban manzon Allah, ka faɗi sahabban malaminka, haka ne ko ba haka ba ne?
Wani.
Amma wasu sun ɗaukar wa kansu ko me wasu suka yi, matuƙar ba ɗan aƙidar su ba ne, to sunansa shirme yake, sunansa biɗa yake, sunansa kaza yake.
To. La hawla wala quwwata. Wannan lamari muna fatan Allah ya ƙara haɗa kawunan musulmi.
Ko? Allah ya shirye mu.
Musamman ma wannan yanayi da ake
Ka gani? To ala ayi halin, wannan dai natija akan ya zama limamin nan mabiyi ne na makaranta ta Ahlul Bait, ka ga maganar malamai akai.
Ya Na'am.
Za a iya bin wani limamin sallah wanda ba ithnai ashari ba, ba imami ba? Eh, idan hakan zai kawo fahimta da kusantar juna da samun haɗin kai da kau da mummunan zato da kau da mummunan kallo.
Akar makalla, anan za mu ce bil munasaba, kamar yadda misali kuka ce idan zai kawo kenan, misali ta yiwu wani lokaci ana samun wannan rashin fahimta duk da haka cikin musulmi. Misali in ka tafi wani masallacin, misali an san kai mabiyan makaranta Ahlul Bait, ta yiwu ba a yi marhaba da kai ko ana ganin wani abu zai in yi zai iya kawo wannan kenan nan mutum.
Eh to ai kaga idan misali rigima ganin ka shiga, wataƙila sun san wancan ɗan shi'a ne mabiyin Ahlul Baiti, su kuma sun ɗora wa kansu su gaba da shi, Wataƙila zuwa ɗin rigima za su yi da shi.
To.
To kaga ai kuma so ake yi a samu fahimtar juna.
Ƙwarai.
To in ya zama na zuwan kuma rigima za a yi, me fa'idar zuwa?
Ga malam.
Eh?
Na'am.
Ai buƙatar maje haji sallah in ji Bahaushe ko?
Eh, sosai abun bai ba da natija ba.
Yawwa. Kaga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan.
Sosai. Dama dan a samu haɗin kan kuma.
Yawwa. To saboda haka kaga wannan janibi kenan.
Na'am malam.
A janibi na gaba akwai tambaya da cewa shin Ai muna faɗan waɗannan Sharuɗa ɗin.
To. Sharuɗa. Eh, sosai.
A waccan magana da muka faɗa
Wannan sharuɗa kenan na makaranta Ahlul Bait ne ake zana.
Cewa mace, shin an ce daga ciki, kaga ai ba a ce azzukura ba. Ko akwai mazhabobin da suka faɗa suka ce azzukura. Ko mutumin da zai limanci ya zama namiji ne. Amma nan tsakanin malamai na makaranta ta Ahlul Bait cewa idan mamu maza ne, idan mamu maza ne, to bai halatta mace ta yi musu limanci ba. Komin iliminta. Ka ji namu.
Na ji wannan ɓangare.
Haka ne ko? To tambaya, shin idan masu yin sallan nan da gaba ɗayansu mata ne, ga wata baiwar Allah ta san yadda za a yi sallan nan ingantacce, za ta iya shigewa gaba ta yi musu limancin sallah?
Allahu akbar.
Eh, kamar kaga misali a fatawar Imamu Khomeini da Fadil Lankarani da Gulfaigani, abinda suke cewa bisa ihtiyadi na wajibi. Su ma kaga ba fatawa suka bayar ba. Ihtiyadi suka ce a bisa ihtiyadi na wajibi, ko da mamu mata ne, to limamin dai ya zama namiji ne.
To, Allahu akbar.
Eh, ko da kwa mamu ɗin mata ne, suka ce limamin dai duk da haka wajibi ya zama namiji ne, amma bisa ihtiyadi na wajibi. Amma sauran maraji'u daga ciki akwai Sayyid Ali Khamenei da Sayyid Sistani, abinda suke faɗa suka ce babu matsala in dai mamu mata ne, to mace za ta iya musu limanci.
Wato
amma akwai gurin da suka faɗa cewa amma yana da kyau ya zamanto cewa a tsakaninsu ta tsaya, ba shigewa za ta yi gaba kamar yadda namiji zai shige gaba ba, a'a, sai su yi sahu tare da ita tana tsakiyarsu.
Allahu akbar. To ga wata malam, kamar haka suka ba da siga da ko da ya halatta din. Na'am malam.
Kaga wannan janibin Haka ne ko?
Na ji wannan ɓangare kenan. Na ji gaida wato.
Akwai mas'ala shi ma dai ta ɓangaren wannan mace ɗin. Cewa wani lokacin mata suna da wannan matsalolin da yawa ko?
To, na'am.
Matsalolin jina ne ɗin nan, hukunce hukuncen jina ne. To a nan akwai malaman da suka ce nam duk da ya halatta mace ta yi wa mata limancin sallah, to amma idan ya zamanto a lokacin nan da za ta yi limancin sallan tana cikin istihada, kamar inda Bahaushe yake cewa wai jinin cuta ko, ma'ana istihada shine jinin da ba jinin al'ada ba, ba jinin haila ba, sannan kuma ba jinin nifasi ba ne, sannan kuma ba jinin wani ƙurji ne ko wani ciwo ne na daban ba.
Biki ba, na'am. Na'am malam.
Ko tana iya wani ƙurji ne a tare da ita ko wani ciwo daban yake fito da wannan jinin ko in dai ba wannan ba ne, to shi kenan wannan jinin na menene?
ko wata matsala.
Na istihada ne. To sai wannan malaman da Imam Khomeini da Sayyid Ali Khamenei da kuma Ayatollah Makarim da wasunsu suka ce ai bisa ihtiyadi na wajibi in tana cikin jinin istihada to kada ta yi wa mata limanci.
To na'am malam.
Kada ta yi limanci. Su kaga su ma ba fatawa suka bayar ba. Ko ihtiyadi suka yi, ba fatuwan suka yi abin ba, ihtiyadi ne.
Bisa ihtiyadi ƙwarai.
Sauran kuma maraji'u din suka ce ba su yi ihtiyadi ba, sai suka ce ya za ta iya, ba matsala. Yawwa, za ta iya yi ko da tana cikin jini na istihada.
To na'am.
Yawwa, tun da daman macen da take jinin istihada kaga ai ba hukuncin ta ɗaya da mai al'ada ba, kuma ba hukuncin ta ɗaya da mai nifasi ba.
Akwai wasu wazifa kuma.
Mai jinin ciwo kuma ko wani ƙurji ko wani abu, shi kuma ba shi da wani hukuncin haila ko istihada ko wani abin nan. Haka ne ko?
Ƙwarai, haka yake.
Yawwa. To daga cikin sharuɗan nan akwai magana da ake kawowa. Wasu suka tambaye mu cewa wai wace irin rashin lafiya ce limami mutum in yana da ita ba zai iya limancin sallah ba?
To na'am malam.
Ko wasu har suna tambaye mu, a an mutum makaho ne fa, makaho zai iya limancin sallah? Akwai bala Allah ko mazhabobin da suka ce daga cikin sharaɗin limami su a gurinsu kada ya zama makaho ne.
sun zano wasu abubuwa. Kai kaza.
Amma a nan aka ce a nan abin da ake faɗa shine cewa idan liman yana da rashin lafiya kamar irin kuturta ko, malamai a nan akwai fatawa kamar kala uku.
To.
Fatawa ta farko Waɗanda suka yi ihtiyadi na wajibi kamar Imam Khomeini da Sayyid Ali Khamenei, Ayatollah Makarim Nuri Fadil, suka ce to ai idan mutum yana da cuta irin ta kuturta, to bisa ihtiyadi na wajibi kada ya yi limanci, kuma bisa ihtiyadi na wajibi in ya shige limancin kada a bi shi sallah.
To bisa ihtiyadi Na'am.
na wajibi. Kamar
Wannan wanda yake ɓance kuturta kenan.
Yawwa. Amma kamar irin su Ayatollah Wahid,
ga waɗanda su ba su suna da wannan matsalar ba kenan.
Yawwa, na ai muna faɗan nau'o'in rashin lafiyar.
Na'am.
Irin su Ayatollah Wahid, su Safi Zanjani, Bahjat, abinda suka ce makaruhi ne. Kaga ai waɗancan ihtiyadi su kuma waɗannan suka ce makaruhi ne.
Ihtiyadi Sun fidda fatawa.
Ka gani ko? Amma sauran maraji'u ɗin cewa suka yi a'a, ya fi kyau
To.
kada ya limancin sallan nan. Kaga kenan, wato kenan abin da ya fi Abin da ya fi wanda yake da wannan rashin lafiya din, to kada ya limancin sallah.
Kada yi. Na'am.
Shine abin da suka faɗa.
Na'am, ga ta Ta hito ga ta mana.
Wannan magana ta fito ko? Yawwa.
Sai dai kenan nan wurin duk da haka akwai sauran aiki kenan.
Eh, muna ci gaba da faɗa dai.
To.
Ai ba mu gama faɗa ba.
Na'am malam.
Ita iya ta wannan muke faɗa. Ai, to rashin lafiyoyin muke faɗa.
To, ga ta wannan. Eh, sosai.
To amma kamar misali idan gaɓar mutum kuma ta cire fa.
Eh.
Ko?
Eh, sosai.
Ko? Idan ya zamanto cewa gaɓar mutum kamar a ce hannunsa ya gutsire ko ƙafarsa ta gutsire.
Ko ƙafa. Sosai ana samun
Shin ya halatta ya yi limancin sallah?
Ko bai.
Idan ya yi limancin sallah ya halatta a bi shi? Ai magana guda biyu ce.
Eh, sosai haka yake.
Ko? To a nan ma abin da suke cewa ko kamar fatawa Imam Khomeini rahmatullah alai yake cewa idan gaba cikakkiyar gaba gaba ɗayanta ta gutsire, a ce ga wata gaba tasa ta gutsire baki ɗaya, to bai halatta gare shi ya yi sallar, ya yi limanci ba.
Na'am.
Sannan kuma ba za a bi shi ba ko da ya zo ya yi limancin.
To.
Ko?
Sai dai a ba shi haƙuri kenan.
Yauwa, ba za a bi shi ba.
Ga ta malam.
Sannan yake cewa kai ko da gaba ba ta cire ba.
Na'am malam, minti ɗaya.
Ko idan ya zamanto hannunsa da ƙafarsa ba za su iya zama a kan ƙasa, su zauna a kan ƙasa bisa binahawin muta'araf yadda aka saba a ɗora ba, sai ya ce to ihtiyadi na wajibi shi ma wanda yake da wannan matsalar kada ya limanci.
To. Na'am malam.
Amma fatawar Sayyid Ali Khamenei hafizahullah abin da yake faɗa sai ya ce idan hannu ko ƙafa ya gutsire baki ɗaya, to a bisa ihtiyadi na wajibi bai halatta ya limancin sallah ba.
wa ra'ahu To. To. Na'am.
Amma idan gurin da ya gutsire bai huce kamar ɗan yatsa ba, kamar babban ɗan yatsan kafa ne, misali wani ɗan yatsa ne kamar na kafa ya gutsire, to wannan babu matsala.
Ah, na'am.
Ka gani ko? Amma su kuma abin da Sayyid Sistani yake faɗa da Ayatollah Makarim da Nuri da Tabrizi suka ce ai idan yana da sauran gaɓoɓi, kawai yana da sauran gaɓoɓin lafiya ƙalau, ku ce babu matsala.
Na'am. To.
Dan hannu ko ƙafarsa ya gutsire, wata gaba hannu ko ƙafa ya gutsire, to shi kenan suka ce in sauran gaɓoɓin akwai su babu matsala, zai iya yin limancin sallah.
Ya santa malam.
Haka ne ko?
Malam muna godiya.
To babu laifi.
Insha Allah.
Na'am.
Allah sassaka da ke.
To masha Allah.
Insha Allah bari mu bar ku ku sarara. Insha Allah. To masu kallo za mu sake koma hutu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana ku biyo. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan alkhairi gare ku. To bisa dukkan alamu yanzu haka layi buɗe yake domin tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da muke magana. Saboda haka muna fatan waɗanda suka fara ka kira insha Allah yanzu mun so za mu so mu ji saƙon da suke da shi insha Allah. Malam kafin mu samu mai kira bari in karanta mana wasu saƙonni da suka shigo mana. Mai tambayar mu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda yake ya fito ne daga Wanda ake kira da Malam Salihu Abuja. Yau yake cewa matar da aka sake ta a lokacin da take yin idda, wane ne ya wajaba ya ciyar da ita kenan? Ga wata malam.
To, ikon Allah. To shi idan lokacin da ya zamanto cewa mace an sake ta, wannan kuma sakin ya zamanto raji'i ne.
To malam afwan.
No.
Bisa duka alamu akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah.
To malami, barkanmu da wannan lokaci.
Shaban Abdullahi, barka da An wuni lafiya?
Alhamdulillah, ko da wa muke tare?
Ya. Kuna magana da Aminu Sadi Mahuta.
To Malam Aminu Sadi
Dandume, Katsina State, Nigeria.
To muna muku maraba da shigowa, bismillah ku.
To alhamdulillah, muna ƙara godiya da wannan tasha ta mai albarka.
To mu muna godiya da bibiyar da ake.
Ai man gaisuwa a wajen mai sunan malam.
To yana jin ku, yana karɓa.
Almajiri ne, muna amsa, muna gaida ku.
Ali Ibrahim Abdullahi, Allah ta'ala ƙara mashi lafiya.
Ilahi amin, tare da ku baki ɗaya.
Na'am, ina tambaya malam.
Aha, bismillah.
Na'am, tambaya ta shine mu nan mutanen mu sai a hankali karatun sallah da suke yi. In sun zo karatu sukan ce gairin magarubi alaihim wala ralin, kuma tare da su muke tarayya, ta ya sallah take?
To gaskiyar magana kaga ai ko a gurin su makarantu ko a gurin makarantu na Ahlus sunna, ai kaga akwai sharaɗin cewa al'aqra,
Wannan shine insha Allah.
Sosai.
mutumin da ya fi iya karatu ma salam Ko a guri din akwai cewa wanda suka ce ai dole ne ya zama limami wanda zai sallah ya zama aqra, wato wanda ya fi iya karatu.
Kwarai haka yake. Sosai. To ba laifi malam. To malam afwan, akwai wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To wannan ko bai shigo ba. To muna jin shi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Alhassan Hassan go.
To masha Allah.
Alo, barkan mu dai.
Hassan Hassan yake gaishe da
To muna maka baraba da shigowa cikin wannan fili.
Malam Alhassan Hassan kenan.
Bismillah.
Na'am.
Bismillah. Muna fatan alkhairi gare ku.
Malam Malam Ibrahim, kwana biyu.
Yana jin ku.
To masha Allah, sannun ku Malam Alhassan Hassan, da fatan kuna lafiya.
Kwana biyu aka
To alhamdulillah.
Sai godiya.
Kwarai da gaske.
Ya wurin, ya kowa da kowa. Muna gaishe ku duka, muna gaishe da malaman
To muna godiya sosai da
To masha Allah.
Gaishe mana su ƙwarai da gaske.
Madalla. Na'am, to muna amsawa sosai Malam Alhassan Hassan, ya jama'a, da fatan duk kuna lafiya. Na to alama.
To Bisa wai su ta abin nan.
Yawwa.
Na malam, kuna bayani da kan waccan baiwa Allah cewa idan an sake ta kenan wane ne zai ciyar da ita?
Yawwa, to kamar da oke na fara ba da wata amsar aka shiga wata ko?
Eh.
To ala ayi halin kaga barin ƙarasa
Yau wannan mai bayani akan ƙira'a, eh, sosai.
tunda na shiga akan ƙira'a. Kaga mutanen yawanci malikiya suke a cikin wannan littafin alfiqhu al madahib al arba'ati.
To kamar
Yake ce al malikiyatu qalu, malikawa sun ce la yasihu iktida wa ummiyin ajizin an qira'ati al fatihati bi mithlihi in wujida qari'un.
To. Na'am malam.
Ko yake cewa bai halatta, ya ce malikawa sun ce bai halatta a yi abi wanda yake ummi ne. Wane ne ummi? Wanda ba zai iya karanta Fatiha ba. Ko to irinsa wanda bai iya karanta Fatiha ba ma bai halatta ya bi shi ba, ballantana wanda ya iya karanta Fatiha. Ko sai ya ce in waje da ƙari'un, ko in an samu wani wanda ya iya karatun, sai ya ce wa yajibu alaihi ma ma'an an yaqtadiya bihi. In ga wani wanda ya iya karatu ko to bai halatta a zo abu wanda bai iya karatu ba.
Na'am malam.
Ko sai a zo abu wanda yake wa illa batalat salatuhuma, in ku saka wanda bai iya karatun ba ma Ka gani sallar su ta ɓaci.
Ya Allah. Na'am.
Sai ce ammal qadiru ala qira'atil fatihati.
Na'am. Malam afwan, ko za mu karɓi wani kira nan. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Alaikum assalam. Barkanmu da wannan lokaci.
Wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Da wa muke tare?
Hello.
Ya Allah, muna jin ka, bismillah.
Muna ji, ayi magana, muna ji. Yawwa. Kaman shi baya jin mu.
Ya Allah, baya jin mu.
Eh, shi baya jin mu, muna jin sa.
To muna fatan zai sake kira kenan insha Allah.
Yawwa.
Muna jin shi kenan, sai ya ci gaba da magana insha Allah. Masu kallo suna jin shi insha Allah da mu baki da.
To kaga Malam Abdullahi, abin da sa nake karanto wannan al-kutubu al mazahib al arba'ati, yace ga abin da Malikawa suka ce.
Na mu gata wala. To na Na malam afwan.
Ko?
To wani yana so ya shigo, ko shi ko wani kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan za a ɗaga sauti sosai yadda za mu ji ku.
Ina da kai da babban bakon Malam Ibrahim Bello da ainihin wannan ƙoƙari.
To mu muna godiya sosai da bibiyar da ake.
Masha Allah, muna amsa.
Sannan ina wa Malam Ibrahim Bello Allah saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Idan na shi a waya da muka ga frequency ya samu matsala.
To.
Mana bayanai.
Allah sarki. Ba a iya kamawa kenan.
Na farko to yanzu tambayar da nake yi yanzu malam, wanda yake cewa za a iya daurewa a cikin masallaci wanda aƙidar ku ba ɗaya ba su yi sallah.
Na'am.
To misali, ka san yanayin kamar yadda al'umma suka ɗauki wanda aka ce ya ɗauki darasi daga koyar makarantar Ahlul Bait.
Na'am.
An ɗauke shi kamar ba musulmai ba ma.
Na'am.
Kuma zuwan ka ba zai haifar da duk wani abu da kake nema ba. Kaga kenan zuwan gurin ba shi da. Sannan kuma misali Qur'anin nan ai ba na ainihin mabiyin Ahlul Bait ba ne kawai. Ya haɗa har da na 'yan kowane ɓangare ko ma wanne ne, in mutum musulmi ne ya haɗa shi. To kuma sannan yanzu kamar sharuɗan da Allah ya zubo a cikin al'umma a ɓangaren Qur'ani. Mutum ya zama to shi ko da yaushe baya bin wannan sharaɗin. Wannan koyaushe baya wannan sharaɗin, misali kamar da Allah ya ce a wanke fuska da hannu, a shafi kai da kafa. Su ko da yaushe suna shafa kafa. To yanzu irin wannan malam, yaushe mutum ko da yaushe aƙidarsa haka baya son gyarawa, kuma ya je duk da haka ya yi daidai ba laifi ba ne. Sannan kuma ba abin ba zai kawo cewar a samu gyaran da ake
Wato a fahimce shi kenan.
To ka ga bin su sallah ba shi da amfani, kuma sannan kai ba za su bi ka sallah ba saboda ba su yarda da musulunci ba.
To ga malam na insha Allah. Ga malam na zai yi bayani insha Allah.
Na'am.
Dole wani za ka ga gashi gurin zaman ku ɗaya, amma ya fahimci aƙidar ka ta Ahlul Bait. To gaba ɗaya inda kai layin shi'a kake, ana ce musu yan shi'a kake, ba zai taɓa yadda ya bi ka sallah.
Ba laihi, ga malam na zai ƙara mana bayani insha Allah.
To kuma yanzu ko da ya kai ka tare kai ta bai da sallah wanda shi ya riga ya san ka. Kaga in aka ce aka za ta mu ne da kama abin ba zai taɓa wasu rai.
To muna
Kuma su ba neman gyara suke yi na addinin balle su a'a su suna neman za su gyara nan gaba, ba za su kaga balle a sa ran gaba za su gyara.
Ba laifi. Insha Allah.
Da yi suna karanta alƙur'ani.
Ba laihi. Muna godiya.
To yi nake ganin malam, wannan abubuwan ne kamar mutum abin da ya fahimta shi ya yi, wanda ya ga zai iya gayawa ya gane ya gane, wanda ba zai gane ba ka yi ta haka in yi tawanni a fahimta da nake gani.
Ba laihi malam. Ga malam na sai ya mana bayani abin da. Wa alaikum assalam. To Allah.
Kafin a Kano mun gina local government.
To To muna godiya sosai da wannan kira naka, Allah biya.
Masha Allah. Madalla.
Na'am, ga wata malam.
To.
Me ake cewa? Wai ana ga wata ga wata kenan.
Malam a rubuta mana shi Malam Aminu Kafinta.
Na'am malam.
Yauwa, sai ya zama na mun tsokaci don mu bi abin a layi.
To ba laihi.
Abin da muka fara.
To ga wata malam.
A taƙaice wannan abin da nake karantawa na alfiqhu al madahib al arba'ati wanda yake faɗar ra'ayin Malikiya.
Na'am.
In yi kulasar maganar, yarhamukallah. Yawa. In yi kulasar magana cewa a abin da suke faɗa, idan mutum kwata-kwata bai iya karatun Fatiha ba, to ba za a bi shi sallah ba. Ɗaya kenan. Idan kuma ya iya amma bai iya yin shi, walakinnahu la yuhsinuha, bai iya karatun mai kyau ba.
To. Yadda ya kamata,
Kamar yadda bancan ba Allah yake faɗa, zai ce walar ralin. To ne ya ce fasahihu annahu yumna'u ibtida'an min al-iqtida'i bi mithlihi.
To.
Cewa in wujida man yuhsinul qira'a, in dai akwai wanda ya iya karatu, to Cewa bai halatta abu wanda yake bai iya karatun mai kyau ba.
sai a nemo shi. To.
In zai ce walar ralin, to kaga su kansu akan kansu waɗanda suke bin mazhaban nan, to ya kamata wannan mai cewa walar rali din a nuna masa fe iya ko walar dallin, ba walar rali ba ko ba walar lalin ba, ko ba haka ba, Ya iya karatun misali.
suna ƙwarai. Sosai.
To saboda haka a nan abin da nake so na ce shine hatta a mazhabar tasun da ake so a bi shi don a samu fahimta, shi ma sallar a gurin tasu bai yi daidai ba misali.
Na'am malam, ahsantum.
Akwai makaranta da suka iya karatun.
Wato akar makalla a nan kenan za a mai ishara ko kuwa za a zama da shi sai a kwatanta mishi.
An kawo shi. Don haka a nan a nan gurin abin da muke cewa to wani abu ne wanda yake za a kalli yanayi.
To.
Kafin ce ni ko?
Na'am malam.
Za a kalli yanayi, menene zai iya ba da sakamako mai kyau wanda ake so.
Yaya yake? To na'am malam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
To ga wata malam.
Dole mutum akwai wani gurin, wani lokacin kana kallon yanayi ne. Wani lokacin ba matsalar limamin ba, mutane za su kasa ganewa.
Sosai. Me ake so a isar?
Haka ne ko? Daga an ɗan wata surkulle, an yi ƙarya, an yi makirci, sai ka ji an ce ai su wani gaba suke da masallacin ma ya ba sa son sallah. Wannan zai sa in zo maganar wannan Malam Aminu Kafinta ko da yake maganar nan cewa limamin nan za ka yi tabin wasu sallah, kana tabin su, in ka je ma rigima za a yi wataƙila.
Na'am, gata. Ba makarantar ku ɗaya ba.
Ko kuma in ma za ka shekara nawa kana bin su, su a gurin su kai kafiri ne.
Wal iyaz billahi.
Na Malam Aminu, akwai ciwo wannan abin.
Lalle akwai.
Amma abin da za a lura da shi shine wani lokacin ba dan su waɗannan ba, al'umma ake kallo.
Na'am, ga wata
Cewa da yawa mutane sun gane ta wannan hanyar. Lokacin da ka zo, su waɗanda kana ta bin su sallah suna kafirta ka, su kuma Allah yana sa mutane suna gane cewa kai ɗinnan mutum ne mai son sulhu, mai son zaman lafiya da mutane.
Allah. Allah.
Waɗanda suka yi babakere da sunan limaman da sunan malaman, su suke rugun, su suke hargitsa al'amura, su suke haifar da fitina.
Na'am, malam.
To ko da wannan aka samu, ai an ci nasara.
Gafarta malam. Husnul zanni kenan ya zama akwai
Ka gani ko? To don haka wani lokacin ba dan shi limamin ba ne, ba dan su, a'a, al'umma ake yi dan ita.
To, na'am. Masu harara.
Wani hanya ce ta isar da sako mutane su gane.
Allah gata. Ibada ne haka kenan kenan.
Haka ne ko?
Na'am, malam.
Amma lalle kam akwai masu yin wannan. In zaka shekara 1000 tare da su, tunda suna da wannan aƙidar kai kafiri ne, za su fito su ce su a gurin su dan shi a kafiri ne.
Ya Allah.
A gurin ka kace, a gurin Allah shi kuma ba.
Ta yi ma
Tunda ai kai ba Allah bane, kai ba annabi bane.
a mai da kuɗi ba akan kake.
Ko ba haka ba? To kai da iri-irin ka ku je duk ku ce yan Shi'a kafirai ne, a gurin Allah kuma sun yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, ko din zuwa kuma.
Akan kalla. Allah, ƙwarai haka yake sosai.
Haka ne ko ba haka bane? To wani abin, Malam Aminu, dubawa ake ta janibobi daban-daban.
Na'am.
Ka kalli kanka, ka kalli tafiyar da kake, ka kalli al'umma.
Al'ummar da ake ciki. Na'am.
Saƙon kuma mai haƙuri yakan dafa dutse. Wataran sai ka ga abin wasu sun fahimta, kuma alhamdulillah muna samun irin waɗannan hanyoyi daban-daban.
Ahsant. Wato abin ba zai ɗore haka nan ba, za a yau da kullum za a samu canji insha Allah.
Yauwa. Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
Sai ita waccan mai wacce muka ba da fara cewa idan mace an sake ta tana yin tana cikin idda, a cikin nan raji'i ne, saki ne wanda za a iya komar da ita.
Mai tambaya akan idda. Da yake lokaci na ta gudu ga ga tambayoyi nan zube.
To ma dama tana cikin iddan nan, to a ci nafaka ɗinta, ci da sha ɗinta, da duk wani abu da ya wajaba a taƙaice mu ce wannan nauyin da ya wajaba a kan mijinta kafin ya sake ta, to yana nan a kansa har sai lokacin da ta gama idda. Ai shikenan ko?
Na'am malam.
In muka yi haka amsar ta fito ko?
Ƙwarai.
Ma'ana ci da shanta da mazauninta da komai yana wuyansa.
Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To muna tare da wani malami Ismail. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kan tambayar da na yi ta masu wala rali ɗin nan.
Na'am.
To mutanen wani za samu hadisin Alkur'ani ne, wani ya haddace, wani ya rubuta misali, amma saboda mu ne al'adar mu nan haka suka saba karatun.
Ga to Allah amin kenan. Ahsan.
Ya za mu yi da su? Muna tare su muna sallah kuma shi ne ƙarin bayani.
Yawwa. Shine Malam Aminu abin da muka faɗa.
Insha Allah, ana
A ba ma suna cewa Malam Aminu.
Yawwa. Oh, shine ai Malam Aminu ko kafinta. Shine abin da muka faɗa shine su kansu a mazhabar da suke bi ta Malikiya, mutuƙar ga ko da ya haddace Qur'anin ai bai iya karanta daidai ba.
Eh, na'am.
Ko ba haka ba? Shi kansa a mazhaban Malikiyan bai iya karatun ba.
Na san
To amma idan shine muke cewa a kalli yanayi irin waɗannan ɗin, a kalli yanayi. Nan ba fatawa zan bayar ba, amma ina cewa a kalli yanayi.
Da yadda za a yi fahimta.
Shin rashin yin sallar ku da su, wataƙila ku yi sallar da su ko da ku za ku rama ku sake ta daga baya. Kuma wani lokacin za ku iya ku yi sallar tare da su, rashin yin sallar tare da su ba su limaman ba, mutane ne za su muna na fahimta.
Na unguwa. La hawla, eh.
Su ba karatu ne da su ba, a mutane da yawa wanda ba su karatu ba sun fi yawa. Rashin yin sallar tare da ku idan kuka ga cewa a'a ai zai kuma haifar da ƙarin gaba da sauransu, to kaga nan mudarati ya kamata a yi a cikin wannan al'amarin.
Wani matsala, eh. Na'am, malam.
Ko da kuwa a je a tsaya tare da su a yi sallar ne misali a irin wannan yanayi da sauransu.
Ko kuma a samu dattawa na unguwa a kwatanta, eh.
Tunda ai da ake cewa ka bi wasu sallah a bisa cewa su kansu a mazhabar su wannan sallar ita ce ingantacciya. To shi yanzu wannan yanayin akan kansu a mazhabar tasu wannan sallar ba ingantacciya ba ce.
Shine matsala.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai haka ne.
Yawwa, shine ni shawara nake cewa mudarati za a kalla, yanayin za a kalla, rashin ƙaurace musu da waye, wace irin natija zai bayar.
Na'am. A duba a ga yanayin abin To, da yadda ya kamata. Ahsantum malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya sosai. Malam, bari mu tafi tambaya ta gaba daga wani bawan Allah wanda ake kira da suna Hamisu.
Na'am.
Shin ya ce wai yaro wanda zai iya yin yi wa manya sallah, wato limanci kenan?
Yawwa, to Kama a cikin karatu mun riga mun yi bayanin wannan cewa
Yaro da bai balaga ba kenan. Gashi minti 2 kuma gashi ya saura gata.
Yawwa, ai a cikin karatu mun yi bayani cewa yaron da bai balaga ba, komai iliminsa, ko ya haddace Ƙur'ani ga ilimi kuma Allah ya hore masa ɗan baiwa ne, to ma dama bai balaga ɗin nan ba, to bai halatta ya yi wa manya limancin sallah.
Ahsantum malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya.
Na'am.
Malam, sai wannan tambaya ta gaba wadda ta fito daga To na'am malam.
Abin da nake nufi manya baligai nake nufi. Bai halatta yi wa waɗanda suke baligai limancin sallah ba.
Ba laifi malam.
Yawwa.
Wannan tambayar ta fito daga wani bawan Allah yake cewa shin mace ya halatta ta yi wasan kwaikwayo ko fim? To.
To shi asalin yin fim ko wasan kwaikwayo ba shine matsala ba.
Algatu malam. To.
Tunda fim makami ne mai kaifi biyu.
To.
Ko a yi amfani da shi wajen ciyar da mutane gaba, da gyara wata matsala da faɗakarwa, ko kuma ya amfani da shi wajen ɓata tarbiyya da ɓatar da mutane.
Gyara. Gata malam, Inna lillahi. To,
To idan ta wancan hanyar aka bi, za ta kiyaye mutuncinta.
Duk da yake macen bai faɗi ba, ya ce dai mace mujarrad.
Yawwa. Yawwa. Idan wancan hanyar ne, misali idan waccan hanyar aka bi, ita ta kiyaye mutuncinta ta ɓangaren shigar da za ta yi, ta san cewa kayan da ta sa mutane za su iya kwaikwaya.
Asante.
Haka ne ko?
Ƙwarai. Ta yi shiga irin ta shari'a.
Ko? Kayan da ta sa in ta yi wasa yanzu ta yi wata shigar da kuma ta koya wa al'umma mummunar shigar da har Allah ya naɗe duniya duk wanda ya irin wannan shigar tana da sakamakon zunubi.
Inna lillahi wa inna ilaihi La hawla quwwata.
Ko? Idan kuma ta zo ta yi shiga mai kyau ta addini wacce aka kwaikwaya, duk wanda ya kwaikwayi ya kwaikwayi ya kwaikwayi wanda ya kwaikwaye ta saboda ta yi wannan shigar mai kyau ta addini, za ta samu lada.
Na'am Allahu akbar.
Ta kalli irin wannan.
Na'am.
Ta san me za ta nuna wa mutane.
Ahsanta.
Abinda ta nuna wa mutane ɗin nan idan shiryar da su ta yi za a kwaikwaye ta.
Na'am.
Ko za ta samu lada. Don haka hanya ce ma ta isar da musulunci, ta isar ta shiryar da mutane idan aka bi yanda ya dace. Kamar kuma yadda yake hanya ce ta ɓatar da mutane idan aka yi ba yadda ya dace ba. Saboda haka asalin yin fim ba shine matsala ba, amma me za a yi a ciki?
Ahsanta. To ba laifi malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya. An ce mana lokacin yayi halinsa.
To babu laifi.
Muna matuƙar godiya, muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
To masha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, a nan za mu taƙaita dangane da fili ko kuma lokacin da aka fidda ma wannan shiri. Saboda haka a madadin ne na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.